Kamar yadda aka sani, kusan dai a al'adance a ƙasar Hausa tara yara fiye da 10 ko 20 ko ma sama da haka domin yi musu shayi ko kaciya ga makwabta ko kuma 'yan uwa da abokan arzika ba sabon abu ba ne a zamanin magabata, banda yanzu da abin ya sauya zani, ta yadda za ka ga makwabci a sace ya ɗauki ɗansa ya kai shi an je an sha shi ya dawo da shi a sukwali ko kuma ya kai shi gidan kakanninsa. Wannan dalili ne ya sanya ƙungiyar nan ta IDIP da ke rajin jin kai da kuma tallafa al'umma ta ɗaura ɗamarar farfaɗo da waccan daɗaɗɗiyar al'ada a ƙasar Hausa na yi wa yara 500 kaciya ko shayi, wanda aka fara cikin wannan mako a unguwar Tudun Wazirci, gidan Wazirin Kano da ke ƙwaryar birnin Kano. Ƙungiyar dai ta IDIP ƙarƙashin jagorancin Sheikh Malam Askiya Sheikh Malam Nasir Kabara ta shirya wannan bikin yin shayi, wanda kuma ya samu wakilcin Aminu Yusuf Gwale da ke a matsayin coordinator shirin a nan Kano. Ya mana ƙarin haske kan dalilin su na ɗaukan wannan matakin yi wa yara 500 shayi lokaci guda a nan Kano.
Akalla a yau mun yi wa yara guda 75 a wannan rana ta farko kenan, amma za a yi kwana 5 ana yi, shine in ka haɗa zai ba da adadin yara 500. Kasancewa shi shugaba na wannan ƙungiya, Dr. Askiya Muhammad Kabara, dama wannan yana faɗa mana shi wannan ƙudurinsa a rayuwa a taimaki al'umma. To shi yasa ya ga a wannan yanayi da ake ciki na sanyi, to a nemo yara mabukata da kuma masu ƙaramin ƙarfi a yi musu wannan shayi. Duba da yanzu kamar shayi yanda muka sani yanzu, wani ma sai ka gani a wannan da aka kawo akwai ɗan shekara 9, wanda al'ada da kuma shari'a za ka ga yaro yana ƙarami daga shekara 4, wani ma yana jariri ake. Amma duba da yanayi da ake ciki na yanda aka tsinci kai a ƙasan nan, sai ka ga yaro ma ya wuce wannan shekarun ba a yi masa ba. Kamar yadda muka sani, shi wannan shayin ma na zamani ne, a asibiti muke gudanar da shi. Sannan za a ba da magani, sannan za a ba da ɗan tagomashi na kuɗin zirga-zirga, transportation allowance, sannan kuma za a ba da nama. Shanu ne da dama aka yanka su, kowace rana daki-daki akwai adadin shanun da za a raba wa yara. Sannan akwai ɗinkuna da za a yi musu, ko in ce ma aka yi kala biyu-biyu.
Ibrahim Muhammad Awal shine likitan da yanke waɗannan zunzurutun yara har 500 lobarsu, shi ma dai ya mana ƙarin haske kamar haka.
Shekara ta kusan 7 kenan muna yi, mun fara kaciya tun da kan mutum 50, wannan kuma gashi alhamdulillah ci gaba yana zuwa. A wannan shekara za mu yi mutum 500. Kowanne yaro za ku akwai bandeji a jikinsa. Wannan bandejin kar ya wuce gobe da safe. Kuna ji? Wannan bandejin kar ya wuce gobe da safe. Yadda kuma za a cire shi ne, za a saka, za a dumama ruwan zafi. Bayan an tafasa ruwa, za a bari ya dan sirka yadda hannunka zai iya shiga ciki.
Wani wata ba ruwan zafi ba, daidai misali.
Kuna ji ko? Idan an yi, za a ɗauki ruwan gishiri, a gishiri a zuba a ciki kamar cikin hannu. Bayan ka zuba,
Sai ka karkaɗa.
Za ka karkaɗa shi. Sai ka ɗauko yaronka, ka tabbatar ka sa hannunka yadda yaronka zai iya zama. Kar a ji a ƙona yaro. Kuna ji na? At least kai ya kasa da minti 10 yaron yana ciki. Wannan plaster ɗin kawai kama ta za ka yi gaba ɗaya ka cire. Idan ka ja ka ga bai ciru ba, ka ƙara mai da shi cikin ruwan zafi. Kuna ji ko? Kar wani ya ce muni ya kasa cirewa. Za ta fita. Da ka kama ko in ka ja za ka bare ne. Kar ta wuce gobe da safe. Baya da haka akwai magunguna da aka bayar, kowane magani an rubuta masa lambar da yaro zai sha.
To kowane irin farin ciki iyayen yaran da aka yi wa shayin suke ji a wannan rana? Tambaya ce da muka miƙa ta ga wasu daga cikin wakilai ko kuma iyayen yara 500 ɗin da aka fara zaƙulo wasu daga ciki aka yi musu kaciya, inda ake sa ran kammalawa cikin wannan mako.
Sunana Zainab Yusuf Kura, na zo kawo yara shayi ne. Ga sunan su biyu, Hassan da Usaini, an yi musu alhamdulillah. Masha Allah, gashi magunguna kala huɗu da akwai kuma nama an ba su. Babu abin da zan iya sa da wannan ƙungiya sai dai Ubangiji Allah ya ƙara jagoranci a gare ta, Allah ya ƙara rufa musu asiri, Allah ya sa su fa haka.